Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gidaje ne da muke da su na siyarwa a nan kan Ring Road Bypass. Nan location ɗinsu ne, kuma da yake ɗaya ma akan cross yake. Eh wallahi, kuma nan gurin da kuke gano kwalta ce. Su ne na ɗaya da titi da borehole da komai. Ga yanayin guda ɗaya fuskar sa nan yadda take. Za mu shiga cikin guda ɗaya kamar yadda kuke gani. Wannan gida, masha Allah, ya yi kyau. Ga yanayin gotar sa nan. Gidaje ne masu kyan gaske. Wannan da kuke kallon sa public toilet ne. Ga yadda public toilet ɗinsu yake. Wannan kuma ɗaki ne guda ɗaya da kuma banɗakinsa. Tayil daga sama har ƙasa. Za mu shigo nan falo ne. Kai, masha Allah, tabarakallah. Wannan falo ne da kuke kallon sa. Ga gurin TV nan, ga dining ɗinsa da kuma kitchen. Kitchen ɗinsa ma kun gan shi nan, ƙaton kitchen da POP a samansa. Wannan kuma da kuke kallo ventilation ne a nan. Ga ventilation ɗinsa yadda yake, ga shagota an masa. Sai kuma ga ɗaya banɗaki na corridor, ga yadda yake. Shi kuma wannan ɗakin yana da winduna guda biyu. Sai ka ƙara dawowa wannan ɗakin. Ɗakuna manya kuma ƙofofinsa ma duk na waje ne. Wannan gida, alhamdulillah, ga samansa, ga POP sa nan da kuke kallonsa. Alhamdulillah, ga shi ƙaton falo. Kowane irin kujeru ne za a sa su kuma ba tare da an matse ba. Za a saka mota kuma kowace iri ce. Kun ga yanayin gurin nan yadda yake. To mun fito, ga shi kuma gaba ɗaya an gama yin kwata. To ga ɗaya gidan nan. Ina makullayen? Ɗan miƙo min da Allah. Ga yanayin fuskar ɗaya gidan nan. Ga ɗaya fuskar.